Siyasar Najeriya. Tofa turkashi. Masu sauraro, a yau dai mun gangaro siyasar Najeriya akan al'amura da suke kaiwa suke komowa kan turka-turkar da ake yi tare da shirye-shiryen zaɓen 2027, wanda a yanzu haka muke ɗauke da wata hira ta musamman wacce aka gabatar da wakilin DW Hausa tare da tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, wanda ɗaya ne daga cikin jigajigai a jam'iyyar APC da kuma ruwa da tsaki da ya wajen kawo wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Sai gashi a yau dai ya bar jam'iyyar APC, inda ya fito yana ƙalubalantar jam'iyyar APC da ma shi kansa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce tun bayan ɗarewarsa kan kamar mulki al'amura suka sauya, rashin tsaro ya taɓarɓare, tattalin arziki ya taɓarɓare, ƙabilanci zunzurutu wanda ake yi a cikin wannan gwamnati. Wannan zalunci ya kai zalunci a cewar Malam Nasir El Rufa'in, don haka ya dangwarar da tafiyar APC ya kama SDP, wanda yake ganin ita ce mafita a cewarsa ga al'umma arewacin Najeriya da ma Najeriyan baki ɗaya. Mutane sun gaji da yaudara da satar dukiyar ƙasa da ake yi a cikin wannan tafiya ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ya tsine wa APC sannan kuma ya ce ya barta haihata haihata. Ya tona asirin shugaban jam'iyyar APC wato Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu batutuwa dai da dama, kamar yadda za ku ji ta bakinsa a cikin wannan tattaunawa da aka yi da shi. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, Allah ya kawo mana jagoranci na gari ya kuma yi mana watsi da azzaluman shugabanni tare da malamai makwaɗaita da kuma mabiya wawaye a cikin tafiyar Najeriya. Allah ya kawo mafita da sauƙi da rangwame. Bara dai mu ɗora muku hirar domin sauraron yadda ya zayyana al'amuran da suke kaiwa suke komowa. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Inda Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Najeriya ta fara komawa baya. Rashin tsaro ya ƙaru, tattalin arziki ya mutu, mutane attajirai sun tsiyace. Sannan ga ƙabilanci wurjanjan. Mutum ya tashi duk wanda zai ba wani babban mukami a gwamnati sai wanda ya sani ko ɗan ƙabilar shi.
Amma da sun musanta wannan zargin.
A to su musanta, amma mutanen Najeriya ai ba shashashu ba ne. Babu yadda za a ce mutum sunanka kaza a ce a'a daga Katsina kake. Ku mutanen Katsina kun san ai ba Katsina ba ne. Wannan irin zalunci da ƙabilanci da sata da muka ga ana yi ba abin da jam'iyyar APC aka yi ta don a yi haka ba. Jam'iyyar SDP yanzu ta zama jam'iyyar ceton al'umma daga zalunci. So duk wanda jam'iyyar shi ta zalunce shi ko ta mishi abin da bai kamata ba, inda kawai yake ganin zai samu adalci shine jam'iyyar SDP. Saboda haka kar ka ji mamakin waɗanda ka gani a ɗakin nan da kuma wasu ma da ba sa nan, amma muna nan muna aiki da su da tsakar dare da asusubahi, duka muna kulle-kullenmu domin mu ceci jam'iyyar, mu ceci al'ummarmu na arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya ga wannan hali na ƙaƙanikayi da wannan gwamnatin ta samu ciki. Kowane jiha ka je za ka ga mutane na layi suna son katin jam'iyyar SDP domin an gaji da zaluncin tsofaffin jam'iyyun nan na PDP da APC. Kuma mutane sun kalli irin shugabannin da suke zuwa sabuwar jam'iyyar nan ta SDP, suna da yaƙinin cewa za a yi adalci, za a riƙe amanan mutane, za a cire mutane daga halin ƙaƙanikayi, za a yi maganin rashin tsaro da yunwa da talauci da ya shiga ƙasar nan. Ko ina, ba jihar Katsina kaɗai ba. Yanzu shi chairman abokina Bello Safana in ya je ofis ɗin shi da safe bai iya bari sai wurin 12 dare don mutanen da suke zuwa daga safe har dare suna son su shiga jam'iyyar. Ko ina kuma haka ne, a jihar Kaduna haka ne, a jihar Niger haka ne, Borno, Gombe, duk inda ka duba haka ne, domin mutane sun gaji da yaudara da cin amana da sace-sace Da tura 'ya'ya da 'yan uwa a gwamnati, ba a yi ma mutane aiki.
Your Excellency,
Wasu daga cikinmu an san irin aikin da muka yi baya, an san amanar da muka yi ƙoƙarin riƙewa, an san kuma za mu kwatanta gaskiya. Shi yasa jam'iyyar yanzu ta ɗauki wani sabon salo wanda idan Allah ya yarda, idan Allah ya yarda, da goyon bayan al'umma da addu'o'in talakawa, wata guguwa ce wadda za ta shafe ƙasar nan gaba ɗaya. Duk wa'annan azzaluman kowa zai koma garinsu, kuma jam'iyyar SDP za ta kafa gwamnati a gwamnatin tarayya da jihohi da dama a ƙasar nan, kuma za ta nuna sabon salon mulki na adalci da damuwa da haƙƙin ɗan adam in Allah ya yarda.
To, Your Excellency, wasu na ganin kamar kasuwar buƙata ce. Can kun yi shugabanci, musamman kai kayi gwamna shekara 8 a jihar Kaduna, wannan jam'iyya ta APC ka baro ta kuma ka dawo SDP. Wasu na ganin kila abun da aka yi iya maimaituwa nan ma in ka zo, kilan aka yi ma abin da bai ka ji daɗi ba, kila ka tafi mata talakawa kuma su shiga cikin rububi.
To, idan mutane suka faɗa haka, ba su san dalilin da ya sa nake SDP ba kenan. Ni ban bar jam'iyyar APC ba, ita ce ta banni. Tunda Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Najeriya ta fara komawa baya. Rashin tsaro ya ƙaru, tattalin arziki ya mutu, mutane attajirai sun tsiyace. Sannan ga ƙabilanci wurjanjan. Mutum ya tashi, duk wanda zai ba wani babban mukami a gwamnati sai wanda ya sani ko ɗan ƙabilar shi.
Amma da sun musanta wannan zargin.
A to, su musanta, amma mutanen Najeriya ai ba shashashu ba ne. Babu yadda za a ce mutum sunanka kaza, a ce a'a, daga Katsina kake. Ku mutanen Katsina kun san ai ba Katsina ba ne. Saboda haka sai dai su musanta, amma kowa ya san wannan, kuma an yi musu magana tun ana magana a hankali har aka fito ana yi da ƙarfi. Suna yin kamar ba wanda ma ya isa, abin da suka ga dama suke yi. To, mu wannan rashin, wannan irin zalunci da ƙabilanci da sata da muka ga ana yi, ba abin da jam'iyyar APC aka yi ta don a yi haka ba. Shi yasa na zagaya duka duk shugabannin jam'iyyar APC tun da aka yi ta, na je na same su, na samu Bisi Akande, na samu John Oyegun, na samu Adams Oshiomhole, na samu har Abdullahi Adamu. Na ce wai jam'iyyar nan tamu, abin da muka so mu tsara kenan 2012 zuwa 13 da muka nemi rajista. Dukan suka gaya mun, suka ce jam'iyyar nan ta canza. So in aƙidan jam'iyyar da ka shiga ta canza, ya za ka yi? Sai ka tsaya a ta yi aƙidan da kai baka yarda da shi ba? Kuma na yi magana, na samu shugabanni, mu dawo kan siraɗul mustaqim, mu dawo kan abin da ya kamata, abin da wanda ya shine aƙidan jam'iyyar mu. An yi banza da mu, an ƙi yin mitin shekara 2. Saboda haka na ce ni jam'iyyar ce ta banni, saboda haka dole in samu jam'iyyar da nake ganin ta kamanta irin aƙidan da muke da shi mu 37 da muka sa hannu aka yi rajistan jam'iyyar APC, don ina cikinsu. Ni uba ne ko uwa ga APC, amma ko ɗa ka haifa ya fanɗare, kai iyakan ƙoƙarinka, kai addu'a, kai komi da komi, ya kasa, dole ka tsine mishi ka bar shi da duniya. To, na tsine mai APC, na bata da duniya. Abin da ya faru ke.
To, bayan kun je kun ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'a da ta gabata, shi ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ziyarta, inda ya yi taro da manema labaru, ya bayyana cewar duk wannan haɗakar da kuke ba za ku iya ba, wani abu za ku iya da tunkara su. Me za ka ce kan wannan?
Waye shugaban jam'iyyar APC da ya je wurin Buhari? Ni ban da labari. Wane ne? Ban sani ba. Na san Ganduje?
Ganduje.
Oh, ba Ganduje ba ne ya taɓa cewa Buhari habu na habu? Yanzu ne ya san Buhari? Yanzu ne ya san Buhari na da muhimmanci da girma? Tun da Buhari ya bar gwamnati, sau nawa suka je neman shi, sau nawa suka kira shi suna neman shawaran abu ɗaya? Sai da suka ji na je wurin Buhari, na bar APC na koma SDP, kuma na gaya masa kafin in bari. Ba na je wurin shi ba ne wai in ce a'a, Buhari ka zo kai SDP Ko ka bani dama in canza jam'iyya. Shekarun na 65, kuma ni ba yaron kowa bane, sai dai in ba mutum girma. Na je ne in gaya mishi jam'iyyar nan da muka yi ƙoƙarin yi, kai ka san aƙidan mu ta canza, zan barta. Kuma ina barin gidan shi kwana 2 da suka wuce na barta. Sai da na barta ne suka tuna ai Buhari ashe yana da muhimmanci. Yan sun ba Ganduje bane ya ce habu na habu.
To in ka faɗi
to ya ta haɗa jam'iyya kuma yana son ya ɓata ta, ba shi bane. Yanzu ne ya san muhimmancin Buhari. Abin da ya kai su Ganduje sun ga cewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da wasu daga cikin mun je mun mishi gaisuwan sallah, shikenan suka ruga cikin tsakar dare, suka hana ɗan tsoho ya bacci, suna matsa mishi. Gwamnatin Tinubu ba abin da bata yi ba ta nuna duk matsalolin da ƙasa ke ciki, wanda su suka sa aka shiga matsalolin nan, su suka cire tallafin mai, su suka ɗauki dala da naira suka ce su shiga kasuwa duk abin da aka saya, su suka yi wayannan abubuwan, an jefa ƙasa cikin halin ƙaƙani yi komai sun ce dan Buhari ne. Yanzu ne suka san da Buhari, suka san yana da muhimmanci.
To kai ma Your Excellency, mutane ma mamaki kamar yadda ka faɗi waccan magana ka ce shi shugaban jam'iyyar APC ya gaya wa tsohon shugaban ƙasa. Wasu na ganin kai kanka kamar lokacin da kana gwamnan jihar Kaduna ka ɗan yi kalamai zafafa abin da ya shafi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, kuma sai gashi an gan ku tare.
Eh, ai duk wanda ya abin da ban yarda da shi ba a gwamnatance zan gaya mishi. Domin aikin gwamnati ba aikin ka bane, aikin ƙasa ne, aikin al'umma ne. Kuma muna aiki kai ba daidai ba zan gaya maka. Amma ina gaya maka ba daidai ba, ba laifi ba ne, ba ɓatawa ba ne. Ban taɓa rashin girmama shugaba Buhari ba misali. Kowa ya san yadda nake girmama shi, kuma kowa ya san yadda nake ƙaunan shi, kuma yana ƙaunana. Amma da suka canza kuɗi ban kai shi kotu ba. Ai aikin gwamnati ne, ba wai Buhari na kai kotu ba, gwamnatin shi ne, domin ban yadda da abin da suke ba, kuma na duba na ga abin nan yana kawo ma al'umma wahala, na kai shi kotu. Amma ba wai dan ba na girmama shi bane ko abin nan, amma ban yadda da abin da suke ba, kuma na je ne masa magana, na ba da dalilai a canza, ba a canza ba, na je kotu. Sai a ce ba na son Buhari. Atiku Abubakar idan muna gwamnati na ga ya abu ba daidai ba, zan mishi magana, kuma zan iya fitowa ma in ce ban yadda da abin da yake yi ba. Amma wannan bai nuna cewa wai ban bashi girman shi a turakin Adamawa ba a lokacin, ko Wazirin Adamawa, ko mutumin da aikin gwamnati da na fara yi full time ƙarƙashin shi ne aiki, kuma ba zan taɓa mantawa da yadda muka yi aiki lafiya ba.
To abu na ƙarshe, Your Excellency, shine lokacin da kake gwamnan Kaduna mutane sun ta zarge-zarge, ka rushe can, ka rushe can, ka rushe can, ka kori ma'aikata, wanda bayan koma ka jam'iyyar ASDP da shi mutane suke amfani yanzu suna faɗin wasu abubuwa wanda za a ga na ƙasu game da kai. Me za ka ce?
Duk wanda ya nan magana sai in ce ya je Kaduna. Ina ƙalubale ga duk wanda yake jin ya isa ko yana da abin da zai ce Nasiru El-Rufai da ya da yana gwamna wanda ba daidai ba, da ni da shi mu haɗu a kasuwan Kaduna kowace rana, a tara talakawa a tambaye su. Mutanen da suke maganar Nasiru El-Rufai da abin da ya yi ba ma 'yan Kaduna ba ne, ba su taɓa zuwa Kaduna ba. Wasu daga cikinsu da suka je Kaduna ɓacewa suka yi domin irin ayyukan da muka yi. Amma mu mun san aikin da muka yi a Kaduna, mu mun san amana da muka riƙe a Kaduna, kuma mun san har yanzu talakawan jihar Kaduna suna tare da mu. Kuma duk wanda ya ce yana da wani ja'in ja, ni Nasiru El-Rufai na bashi abin mu haɗu a kasuwan Kaduna mu ga waye zai fita. Duk mu je, babu security, kowa ya je da kanshi da takalmin shi mu gani. Kuma muna gode ma Allah da ya ba mu daman wannan shugabancin, kuma mun san mun iyakan ƙoƙarinmu mu gyara jihar nan, mu sa ta a tafarki na madaidaici. Mun kori ma'aikata, mun kori malaman makaranta wanda ba su iya koyarwa ba. Laifi ne? Mun kori ma'aikata waɗanda ba su da takardun aiki, sun karɓi takardun aikin yayyinsu sun amfani da shi, mun kore su. Mun kori hakimai domin sun yi yawa, hakimai 390 wanda sun sa local governments ba su iya ma biyan albashinsu. Mun yi wannan.
Duk daidai ne, tsari ne na gwamnati domin a samu ci gaba. Ba muna shugabanci ba ne wai don mu sa mutane su yabe mu ko su yi wani ba ma haka. Abin da muke gani shine zai kawo ci gaban al'umma shi muka yi, kuma alhamdulillah Kaduna ta ci gaba. Kuma ka je yanzu ka tambaya ko Kaduna tana cin gaba ko ta koma baya. Abin da kawai zan ce kenan.
Wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya ƙara tabbatar da shugabanninmu akan turba madaidaiciya, ya kuma kawar mana da azzaluman shugabanni, malamai makwaɗaita da kuma mabiya wawaye. Masu sauraro, hirar tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i kuka saurara tare da wakilin DW Hausa wanda aka gabatar da wannan hira, inda ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tare da bayyana irin rashin adalci da ake yi a cikin wannan gwamnati tun bayan ɗarewar kan mulkin Bola Ahmed Tinubu. Ƙabilanci zunzurutu, rashin tsaro da kuma karyewar tattalin arziki ake ta fafutukar ganin an taso da shi a jamhuriyar Najeriya, amma abin ya ci tara. Wannan al'amari dai ya kai inda ya kai kamar yadda Malam Nasirin El-Rufa'in ya bayyana. To Malam Nasir El-Rufa'i dai ɗaya ne daga cikin jigajigai a jam'iyyar APC wanda ya uwa uba wajen kawo wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, amma sai gashi sa toka sa tatsi ta ɓarke tsakaninsu tun bayan da aka hana shi kujerar minista a jam'iyyar APC, wanda hakan al'umma ke ganin Malam Nasir El-Rufa'in ba yana yi ne don al'umma ba, shi ma dai dan dai buƙatarsa ce bata biya ba a cikin wannan tafiya. Wannan yasa ya dangwarar da shahadar tafiyar APC ya rungumi SDP don ganin buƙatarsa ta biya. To ala ayyi halin dai al'amarin 'yan siyasa dai sai 'yan siyasar. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo mana ƙarshen 'yan siyasa azzalumai waɗanda ba sa son kishin al'umman Najeriya, ya kawo mana ƙarshen su, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan waɗanda suke malamai ba za su faɗakar ba su wayar da kan al'umma akan ingancin shugaba na gari da kuma abin da ya kamata al'umma su yi, a'a sai dai kwaɗayi da mafitar kansu. Haka zalika mabiya wawaye muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen su wanda ba za su bi al'umma ba su bi sahun zaɓen abin da ya kamata ba, su ma sai dai ra'ayinsu da son zuciyarsu da wawanci irin namu wanda muke yi a cikin wannan tafiya na jagoranci. To Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan al'amura dai da suka ƙici suka ƙi cinyewa a faɗin Najeriya. Ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka tabbatar da digadigan malamanmu akan turba madaidaiciya. Mu ma mabiya Allah ka shiryar da mu, ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Mayaudaran 'yan siyasa, Ilahu Jalla mai duka, ka ci gaba da musguna musu, ka kawo ƙarshen su a dukkan inda suke. Masu ci gaban Najeriya, Allah ka ba su dama, ka kawo mana ƙarshen wannan zaluncin demokuraɗiyyar da ake ta fafutuka a kanta. Ka iya mana Allah, ba za mu iya ba. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinku, kwamen ɗinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.